Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan 'yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Tun bayan da sojojin ƙasar Nijar suka hamɓarar da mulkin shugaba Muhammad Bazoum, inda suka karɓi mulki a hannunsa da sakamakon juyin mulki da suka yi masa. A yanzu haka tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum a karon farko ya fito ya yi wa al'umma da ƙasashen duniya dogon jawabi, inda shi Muhammad Bazoum ya roƙi ƙasashen duniya da su taimaka su ƙwato ƙasar Nijar daga hannun sojojin mulkin mallaka wa'anda suka yi wa ƙasar juyin mulki na farin hula suka ƙwace mulki a hannunsa. Tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya yi dogon jawabi tare da bayyana illar da yake ganin ƙasar Nijar za ta iya tsintar kanta a ciki matuƙar ƙasashen duniya ba su sa hannu sun taimaka sun ƙwace mulkin nan daga hannun sojoji sun miƙa shi ga farar hula ba, inda ya ce idan aka zuba ido aka bar sojoji suka ci gaba da mulki, Nijar za ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali. Kamar yacce in Allah ya yarda yanzu za a ji fassarar bayanansa da ya yi akan haka. A yi sauraro lafiya.
Ga kuma abin da ya rubuta za mu karanto. Ina rubuta muku wannan wasiƙa daga hannun masu garkuwa da ni. Jamhuriyar Nijar tana ƙarƙashin farmakin sojojin da ke ƙoƙarin hamɓarar da dimokuraɗiyya. Ina ɗaya daga cikin ɗaruruwan 'yan ƙasa da suka tsare ba tare da wani laifi ba. Wannan juyin mulkin da wani ɓangare na sojoji ya yi wa gwamnati na a ranar 26 ga watan Yuli ba shi da wata hujja da zai iya tabbata. Idan har suka yi nasara, ƙasarmu da yankinmu da ma duniya gaba ɗaya za su shiga cikin mawuyacin hali. A shekara ta 2021 gwamnatinmu ta zo ta hanyar zaɓe. Wajibi a yi hoɓɓasa domin daƙile duk wani yunƙuri na mayar da hannun agogo baya idan aka yi la'akari da irin nasarorin da jamhuriyar Nijar ta samu a ƙarƙashin dimokuraɗiyya. Muna godiya ga ƙoƙarin da ake yi na dakatar da su aikata hakan. Ƙasar Amurka da ƙasashen Afirka da ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar bunƙasa yammacin Afirka ta ECOWAS sun nuna ƙarara ba sa goyon bayan abin da ya faru. Maganar su ɗaya ce, dole ne a dakatar da wannan juyin mulkin, kuma wajibi ne sojoji su saki duk mutanen da suke tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Waɗanda suka tsara juyin mulkin sun yi ikirarin cewa sun yi haka ne don su kyautata yanayin tsaro a Nijar. Sun yi zargin cewa yaƙin da muke da ta'addanci baya cimma nasarori, kuma tsarinmu na haɓaka tattalin arziki da inganta rayuwar mutane ta hanyar alaƙar mu da Amurka da ƙasashen Turai sun raunata ƙasarmu. Wannan ba gaskiya ba ne. Gaskiyar maganar ita ce, tsaro a Nijar ya inganta, kuma mun samu haka ne ta hanyar alaƙar mu da ƙasashen da sojoji ke adawa da su. Tallafin kuɗaɗen da muke samu daga ƙetare ya kai wajen kaso 40 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasarmu na shekara. Amma idan har juyin mulkin ya tabbata, za a dakatar da zuwan waɗannan kuɗaɗe kenan. Idan aka kalli iyakar ƙasarmu ta kudu, inda muke fuskantar ƙalubalen ta'addancin Boko Haram, an yi kusan shekaru 2 ba tare da ƙungiyar ta ƙaddamar da hari ba, har ma 'yan gudun hijira sun fara komawa gidajensu. Domin tabbatar da abin da nake faɗi, ƙasashe da hukumomin ƙetare da muke da alaƙa da su sun fara sauya fasalin ayyukan agaji da suke bayarwa. Alal misali, hukumar samar da ci gaba ta Amurka ta fara sauya salon aikinta daga bayar da agaji zuwa samar da ayyukan raya ƙasa, kamar samar da lantarki, inganta aikin gona, da kuma ilmantar da waɗanda ake sa ran za su zama shugabannin Nijar a nan gaba. Haka abin yake a iyakokin Nijar na arewa da na yamma, inda tun da na karɓi mulkin Nijar a shekara ta 2021 ba a kai wani babban hari na ta'addanci ba. Godiya ta tabbata ga abokanmu na ƙetare irin su Indiana National Guard. A cikin shekaru 15, Nijar ba ta taɓa samun kwanciyar hankali kamar irin wannan na wannan lokaci ba. Kuma a bayyane take cewa Mun fi ƙasashenmu maƙwabta irin su Mali da Burkina Faso ingantuwar tsaro. Duk da cewa sojoji sun yi juyin mulki sun kawar da farar hula, sun ayyana kansu a matsayin shugabannin waɗannan ƙasashen. A maimakon sojojin su tunkari matsalar tsaron da ƙasashen suke fuskanta, sai suka yi hayar sojojin Rasha na kamfanin Wagner ba tare da damuwa da mutuncin mutanensu da 'yancin 'yan ƙasashensu ba. Gwamnati na ta yi nasara duk da tawayar da tattalin arzikin duniya ya samu saboda zuwan corona. A shekara ta 2021 mun girgije har muka fara samun bunƙasar tattalin arziki ta maki 7.4 a shekarar da ta gabata. A cikin 'yan shekarun nan, shekara ta 2022 ita ce shekarar da Nijar ta yi ba tare da an rufe makaranta saboda yajin aikin malamai ba. Ma'aikata ba su yajin aiki a wasu muhimman ɓangarori na ƙasarmu ba. Gwamnati ta tattauna da ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban, inda muka rattaba hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban da suka mayar da aikin gwamnati ya zama gunin ban sha'awa a faɗin Nijar gaba ɗaya. A watan Maris ɗin da ya gabata, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jinjina wa Nijar har ma ya mana laƙabi da cewa mu ne abin koyi a wajen juriya da alamta tafarkin dimokuraɗiyya da samar da haɗin kai. Ba za mu zura ido mu ga an mayar da hannun agogo baya ba. Makwabtan ƙasashenmu da ke ƙungiyar ECOWAS sun ayyana takunkumai masu tsauri, ciki har da hana shiga da fitar da mai da rufe cinikayya tsakaninmu da su. Waɗannan matakai sun fara nuna makomar da Nijar za ta fuskanta a nan gaba, wato irin ukuba da mulkin soji wanda ba su da abokan mu'amala a ƙetare zai jefa Nijar kenan a gaba. Farashin shinkafa ya ƙaru da kaso 40% daga ranar Lahadi zuwa ranar Talata. Wasu yankuna sun fara ƙorafin rashin kayan masarufi da lantarki. A cikin ƙasashen Sahel na Afirka da ke fama da matsalar tsaro, Nijar ce ƙasa ɗaya tilo da ke mutunta 'yancin ɗan adam duk da makwabtakar da muke da ita da ƙasashen da masu mulkin danniya na sojoji suka ƙwace iko. Duk da cewa juyin mulkin nan ya fi shafar mutanen Nijar, amma tasirinsa ba Nijar kaɗai zai addaba ba, har ma da makwabtanmu. Ina fargabar gaba ɗaya tsakiyar yankin Sahel zai iya faɗawa hannun sojojin Rasha na Wagner, waɗanda rashin tausayinsu ya bayyana a rikicin da suke da ƙasar Ukraine. Ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram da sauran ƙungiyoyi irinta za su samu damar bunƙasa da wannan yanayi na rashin tabbas da Nijar ta faɗa. Za su riƙa amfani da ƙasarmu wajen kaiwa maƙwabtan ƙasashe farmaki, za kuma su lalata zaman lafiya da tsaro da walwalar da ya kamata a samu. Za su mayar da matasanmu su koma masu tsanar tsarin karatun boko, su mayar da su masu yaƙi da ƙasashen ƙetaren da suka tallafa wa ƙoƙarinmu na gina makomar ƙasarmu. A cikin wannan yanayi na buƙata, ina kira ga gwamnatin Amurka da sauran ƙasashen duniya da su taimaka mana su dawo da tsarin mulki a Nijar. Muna kira a gare su da su sanya hannu a wajen yaƙi da neman 'yancin aƙidunmu na dimokuraɗiyya da tabbatar da doka da oda. Wannan ita ce hanyar da za mu iya kawar da talauci da ta'addanci. Idan har kuka taimake mu muka dawo da dimokuraɗiyya, mutanen jamhuriyar Nijar ba za su taɓa mantawa da ku a tarihin ƙasar nan ba. Ni ne Muhammad Bazoum.
Fassarar cikakken dogon jawabin da tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum na mulkin farar hula ya gabatar tun bayan hamɓarar da shi daga mulki, inda sojojin ƙasar Nijar suka ƙwace mulki daga hannunsa. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bai yi dogon bayani kamar haka ba, inda aka ji ya ce Muhammad Bazoum ya fito ya roƙi alfarmar ƙasashen duniya da su ƙoƙari su daure su ƙwato Nijar daga halin da za ta iya tsinci kanta na faɗuwar tattalin arziki da ƙuncin rayuwa da za su shiga idan aka bar sojojin nan suka ci gaba da riƙe mulkin ƙasar Nijar. Wannan shine bayanin cikakken rahoton mu a yau. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.